Silar rushewar rayuwata. Babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Kallon Abdulrahim Dadi ya yi, ya ce, "Abdulrahim, me yasa wai kai baka darajta Dada ne? Ko bata haife ni ba, ai ko don darajar furfurarta ka darajta ta. Ka kiyaye ni." Taɓa baki Dada ta yi ta ce, "Harisu, bar shi, in dai duniya ce ta ishi kowa riga da wando. In dai ni ce abin rainawar shi yayi. Kuma Harisu, ba Abdulrahim kaɗai nake buƙata a wajen nan ba, har da Nuraim nake da buƙata, don na san ya fi mai wando saɓula hankali. Kuma ko kai da ka haife shi ya fi ka fahimtar mutum, shi yasa nake son sanya shi cikin lamurana." Babu musu Dadi ya ɗaga waya ya kira Nuraim. Ba a wani daɗe ba sai gashi ya shigo cikin natsuwa da takun shi na ƙasaita ya shigo ya samu waje ya zauna. Cikin natsuwa ya gaishe da Dada da Abba. Amsawa suka yi cikin sakin fuska. Dada ta kalle su ta ce, "To alhamdulillah, tunda dukanku kun taru, kai da Abdulrahim, shine ina son sanar da ku na samo mashi matar aure, tunda shi tsohon iskanci ya hana shi raya sunnar ma'aiki." Cikin hassala Abdulrahim ya ce, "Dada, wallahi ba ni kika samo wa mata ba, don kika auro ta sai dai ke ki zauna da ita." Daka mishi tsawa Dadi yayi yana faɗin, "Kai, ban son shashancin banza da na wofi. Mahaifiyar tawa kake faɗa ma haka? Ka sani, dukkan hukuncin da ta zarce ya zartu." Shiru Abdulrahim yayi yana jin kamar ya shaƙe Dada ta mutu. Shi kam Nuraim kanzil bai ce ba, sai dai ya dinga bin su da idanuwa yana kallo. Sheƙeƙe Dada ta kalli Abdulrahim ta ce, "Don Allah Abdulrahim, idan an ɗaura maka aure, ranar da aka ɗaura auren naka nake son ka yi ma matar saki uku. Kar ka fasa, ni kuma sannan ne zan san Fadima ta haife ka. Kuma ba kowacce bace matar face Sabrin, ƙawar Nafisa, don na yaba da hankalinta sosai." Da sauri Nuraim ya ɗago ya kalli Dada yana faɗin, "Haba Dada, ke da baki tsaya kika yi wani ƙwaƙƙwaran bincike ba, amma zaki ce zaki aura masa Sabrin?" Ya faɗa zuciyarsa shi ma na sake hassala da halayen Dada, don shi ma ba ƙaramin haushi take bashi ba. Abba a hanzarce ya buɗe idanuwan shi daga mummunan mafarkin da yake. Ga mamakin shi, hawaye ya ji yana bin fuskar shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da yake furtawa don jin wani uban raɗaɗin azaba na bin dukkanin gaɓɓai na jikinsa. Komai na jikinsa baya motsawa, don ko wuyan shi baya iya motsawa. Ga dai shi nan ya zama butun-butumi. Sake yunƙurin tashi yayi, wata uwar ƙara ya saki, wacce ta janyo hankalin su Mama da su Suhaila. Da gudu suka shigo falon Abba. Sai dai kowa yayi saranda suna kallon shi cikin tashin hankali, ganin yadda jini ke fitowa ta bakin shi da hanci, ga wani ta ƙasan shi. A hanzarce Mama ta zo don ta ɗaga shi, amma sai dai duka gaɓɓan jikin shi babu wanda yake motsawa. Numfashin da yake ne kaɗai zai tabbatar maka da yana nan. Da gudu Suhaila ta fita ta kirawo Anty Amarya, ita ma cikin tashin hankali ta shigo, ita da mai gadi aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Suna zuwa aka amshe shi da gaggawa, ana dudduba shi. Su Mama sai sintiri suke hankali ba kwance ba. Sun daɗe kafin wata nursing ta zo ta ce doctor na buƙatar ɗaya daga cikinsu ya je. Tashi Mama ta yi ta bi bayan nursing ɗin har ofis ɗin doctor. Suna shiga ta samu waje tana faɗin, "Doctor, ya jikin nashi?" Kallonta doctor yayi yana faɗin, "Calm down. Ina son faɗa miki, mu dai nan mun yi iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun gano matsalar da ya hana gaɓoɓin jikin shi aiki, amma mun gaza, don ba abin da muka gani. Hasali ma abin da muka gani lafiya lau dukkan gaɓɓan jikin shi yake. Amma sai dai ko mu tura ku zuwa Indiya, duk da da gani wannan ciwon ba na asibiti ba ne. Amma ku gwada zuwa can, kuma ku haɗa da na gida, tunda ba a san inda za a dace ba." Raihana, kwance nake idanuwana duk sun kumbura, alamun na sha kuka. Duk duniya inda abin da na tsana bai wuce rayuwata ba da kuma.
Mahaluƙin da ya jefa ni cikin ƙangin rayuwa ba. Tabbas, ko da zan yafe wa kowa, ba zan taɓa yafe ma wanda ya sanya ni a cikin wannan tsananin ba, yake amfani da gangar jikina mai sarrafa ni. Tabbas shine wanda ya kassara min mahaifina. Na yi nadamar zuwa na duniya. Me yasa da Abbi ta tashi mutuwa, mutuwar bata ɗauke da ni ba? Don a rage annoba a cikin al'umma. Ko ba komai rayukan mutane da dama za su huta da ɗaukar rayuwarsu da nake yi. Za a rage samun marayu da masu takaba. Don na san ba zan yi cikakken wata ba sai na sake kashe wani ran. Na faɗa ina sake rushewa da wani matsanancin kuka. Sai da na yi kuka mai isa ta sannan na tashi na shiga toilet. Na wanke fuskata da ta yi jawur. Ina fitowa na zauna. Tunani na dinga yi na wane hali mahaifina yake ciki. Ya rayuwar shi za ta kasance nan gaba? Shin da sauran shan ruwan shi gaba? Koko shi ma mutuwa zai yi kamar sauran? Da ina da halin warkar da shi, tabbas ko da zan rasa rayuwata sai na samo masa mafita. Amma na san ni kaina iko ake da ruhin jikina da gangar jikin nawa. Ba ni da wani iko na kaina sai wanda aka yi da ni. Shi yasa nake son na zama cikakkiyar matsafiya, ko don kassara rayukan waɗancan azzaluman. Ƙararrawar da ake dannawa ne ya maido ni daga duniyar tunanin da na tafi. Tashi na yi na je na buɗe. Ina buɗewa na ga Alhaji Muttaka ne. Wani uban haushinsa na ji ya ƙara turnuƙe ni. Ganin yadda yake ta bin ƙirjina da kallo. Hannu na sa na kange wajen. Ke, uban me za ki rufe? Wanda anjima ba zan gan shi ba. Don idan kika yi wasa wallahi yanzu zan canza tunani. Dalla malama, buɗe na kalli kayana. Kuɗi na saka na siye ki. Don haka kuturu da kuɗin shi, alkaki sai na ƙasan kwano. Ya ƙarshe zancen yana fisgo hannuna. Turjewa na dinga yi yana ja na. Da ya ga zan ɓata mishi lokaci, shine ya saɓa ni a kafaɗa. Cizo na zo na kafa mishi, sai kuma na janye. Bedroom ya kai ni ya wullar da ni bisa gado. Tashi na zo yi ya dalla min wani azababben mari, wanda sai da wuta ta ɗauke gabaki ɗaya. Kayan jikina ya hau yagawa. Duk wata sutura ta jikina sai da ya keta ta. Jogu sanye yake cikin kayan shi na tsafi, wato jajayen kaya da ratsin baƙi. Duk ran shi ɓace yake, saboda dukkan wani aiki da suka yi a kanta ya fara rushewa. Shi yasa yake son yau su haɗu shi da Alhaji Nasir su yi mata aiki. Ɗaga waya yayi ya danna wa Alhaji Nasir kira yana faɗin, "Nasir, wai kana ina ne haka? Har yanzu baka iso ba? Kana ganin aikin nan ba a son rana ta faɗi za a yi shi?" Ban ji abin da aka ce a ɗayan ɓangaren ba. Na ji ya ce "Ok", ya katse wayar. Duba agogon da ke maƙale da bango ya yi, ya ga har ƙarfe 5:20 ta yi, amma Alhaji Nasir bai zo ba. Ana cikin haka sai ga Alhaji Nasir ya shigo. Yana shigowa kai tsaye ɗakin tsafi suka nufa. Wani baƙin ruwa suka ɗauko daga cikin ƙwarya, suna bin dukkan wata kusurwa ta bakin ɗakin suna watsawa. Sannan suka shiga wani ɗan siririn ɗaki. Wasu 'yan yara mata na gani waɗanda ba za su wuce shekara 5 ba. Kuka yaran ke yi dukansu. Suna ganin su Jogu suka ƙara tsorata. Daka musu tsawa Jogu ya yi, wadda ta sa su yin shiru. Jikinsu na ta kyarma. Babu kunya ba tsoron Allah suka cire ma yaran nan kaya, suna kusantar su ta baya. Tun yaran na motsi har ya kai ga sun daina motsi. Jikinsu ya yi face-face da jini. Duk da daina motsin da yaran suka yi, hakan bai hana su Jogu ƙyale su ba. Sai da suka gama abin da za su yi sannan suka tashi. Taɓa yaran suka yi suka ji duka ba sa numfashi. Alamun sun mutu. Haka suka ƙwalƙwale wa yaran idanu. Zagaye ɗakin suka dinga yi suna wasu surutai. Sannan suka zauna. Wata ƙwarya suka ɗauko suka saka idanun yaran da suka cire a cikin ƙwaryar. Suna sakawa suka dinga wasu surutai wanda su kaɗai suka san me suke faɗa. Suna gamawa sai ga hoton Raihana ya bayyana. Ita da Alhaji Muttaka yana ta ƙoƙarin cimma burin shi. Idanun Jogu ne suka kaɗa suka yi ja, alamar ɓacin rai.
Cikin tuƙuƙin baƙin ciki ya kalli Nasir ya ce, "Ashe da ban duba ba, da shi zai ɓata mana aiki. Don dole mu kawar da wannan tsohon banza, don shi ne zai rusa mana shiri kafin mu cimmashi. Ya zama dole mu samu mafita." Kallon shi Alhaji Nasir ya yi yana faɗin, "Jogu, ka kwantar da hankalinka. Yanzu mu yi abin da ke gabanmu, lokaci na ta tafiya." Kaɗa kai Jogu ya yi ya mayar da hankalin shi kan tsafin shi. Wasu kalar surkulle suke yi wanda har da gangar jikin mutum da ƙoƙon kawunan mutane. Ga hannuwan jarirai da na ƙananan yara. Suna cikin surkullen ne halittarsu ta fara canzawa daga ta mutane. Wasu kalar halittu suka koma masu ban tsoro. Kamar an tsinkare su suka tashi yaran da suka ƙwalƙwale wa idanu. Suka ɗauko suka feffeshe jikinsu. Suka ɗauko zuciyarsu suna cin ta ɗanya. Wani mugun nishi da gurnani suka soma yi. Raihana. Kokawa na shiga yi ni da Alhaji Muttaka, ganin yadda yake ta ƙoƙarin cimma burin shi. Wani marin ya sake kafa min baya ga wanda ya tafka min a ɗazu. Zuciya ce ta fara hassala tawa. Na ɗago da idanuna da suka rikiɗe zuwa ja, cikin ɓacin rai na ɗaga murya ina faɗin, "Muttaka, kada ka kuskura ka shiga gonar da ba taka ba. Dan ka shiga, tabbas sai na mayar da 'ya'yanka marayu, matayenka za su yi takaba. Bana yafiya kuma bana mance sharri. Tabbas duk abin da aka min sai na yi ma mutum mafiyin shi. Sannan marin da ka yi min baka mari banza ba. Wallahi Muttaka, ko mu daɗe ko mu jima sai ka baƙunci lahira. Marin da ka yi man shine sanadin mutuwarka. Ba a taɓa taɓa kuncina ko fatar jikina a zauna lafiya. Duk wanda ya yi hakan lahira yake baƙunta, ko kuma na kassara rayuwar shi ta yadda ba zai sake amfanuwa ba." Ina kaiwa nan na fashe da wata shaiɗaniyar dariya, sannan na dinga wani gurnani da nishi. Tunda ta fara maganar wani mugun tsoro ne ya ziyarci Alhaji Muttaka, dan ba daga baya ba wajen tsoron mutuwa. Bai ida tsorata ba sai da ya ga yadda idanuwanta suka rikiɗe daga blue zuwa red. Cikin shi bai tashi murɗawa ba sai da ya ji ta ambaci marin da ya yi mata shine sanadin mutuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wajen kwaɗayina na janyo wa kaina masifa. Ni ma ina tsoho da ni, uwar me zai sa na nemi mu'amala da ita? Gashi wajen shegiyar jarabata ta sa na dangwalo bala'i. Wajen masifata ta sa na mari bala'i. Yana kaiwa nan ya fashe da kuka yana saɓar wandonsa ya zura ya fice. Yana fita kai tsaye sashen matarsa ya nufa, yana zuwa ya zube falo yana ta rusa uban kuka. Cikin tashin hankali matar shi Zaliha ta kalle shi tana faɗin, "Alhaji, me ya faru? Na ga ka shigo gida da kuka, wanda tunda nake da kai tsawon shekaru ban taɓa ganin ka cikin wannan halin ba. Ko dai mutuwa aka yi?" Sake fashewa da kuka Alhaji Muttaka yayi ya ce, "Bar ni Zaliha na yi kukan ko zan samu salama. Yo Allah na tuba Zaliha, ba ƙara a yi mutuwar ba, dan ni na san tawa ta ƙare. Na jangwalo ma kaina jarfa wajen kwaɗayina. Zaliha, harhaɗo man kawunan 'ya'yana na musu kallon ƙarshe, ki kuma kirawo Murjanatu da Rabi'atu, ki ce su zo na masu nasiha." Sakin baki Zaliha take tana kallon Alhaji Muttaka. "Ni fa Alhaji Muttaka ban fahimci abin da kake nufi ba, ka fahimtar da ni. Ka wani zauna sai sharɓar uban kuka kake?" Ta faɗa cikin hassala don ya fara bata haushi. "Zaliha, ba za ki fahimta ba ne, kawai ki kira min yarana da sauran matana na haɗa ku na maku nasiha, don tawa ta ƙare, an yi man wahayin mutuwa." Cikin masifa Zaliha ta ce, "Kai Alhaji, kukanka ya fa ishe ni. Haba don Allah, tsohon gardi da kai zaka wani zo kana mani kuka? Haba don Allah." Cikin hassala da zancenta Alhaji Muttaka ya ce, "Zaliha, dama na san ba ƙaunata kike ba, so kike na mutu ki ci gado. 'Yar banza mai kan faranti, Allah ya fi ki wallahi." Yana kaiwa nan ya tashi ya shige bedroom ya ci gaba da kuka.
Ni ko Alhaji Muttaka na fita na fashe da kuka, ina mai sake jin tsantsanin rayuwata da baƙin cikin kasancewata cikin duniya. Sai yaushe rayuwata za ta daidaita? To masu sauraro, bari mu dakata a nan,